Maraba da zuwa tashar Action Hausa TV mai kawo muku labarai daga masana'antar Kannywood mai shirya fina-finai da harshen Hausa. An tare manya-manyan jarumai na masana'antar Kannywood a hanyar Abuja daga Kaduna zuwa Abuja, inda aka kai musu wani farmaki. Shi dai farmakin ya zo ne bayan da jaruman suka haɗu za su tafi Lagos don yin wani aikin shooting ɗin fim, kasancewar jarumai ko da yaushe suna wannan state ɗin, suna wannan state ɗin. Bayan da aka kai musu farmakin ne aka buɗe musu wuta, inda kowa ya sha da ƙyar. A ciki wanda aka harba wanda suka kasance sun ji rauni akwai Hamza Yahaya, wanda shi an harbi hancinsa, yana kwance a asibiti yana karɓar magani. Sannan da babban yaron mai shadda wanda yake babban producer ne a masana'antar Kannywood ɗin, wanda aka harbi cikinsa. Sai dai mai ba da rahoton ya yi bayanin cewar wannan hari da aka kai ba wanda ya rasu, amma dai wasu da dama sun ji ciwo sun tsaya a asibiti suna shan magani. Wannan farmaki ne na ba zato babu tsammani, kasancewar hanyar dai tana da matsalolinta na kodayaushe akan sami kidnappers su sace mutane su nemi kuɗin fansa. Ko da a kwanakin baya dai an samu babban jarumi mai shinku inda aka kai musu farmaki ba a same shi ba, amma aka harbi motarsa, inda aka yi garkuwa da abokinsa za su tafi Abuja, kasancewar hanyar ta zama babu tsaro. Adam Zango ya fara yin fim ɗinsa wanda yake nuna yadda ake ta'addanci a arewacin Najeriya, inda aka tara manya-manyan jarumai ake kai farmaki gari-gari, wanda a cikinsu akwai wanda aka harba a hanci, wato Hamza Yahaya, wanda ɗaya ne daga cikin jaruman da ake jan ragamar fim ɗin. Wannan karin kuma gashi an harba hancinsa, wanda sai ta kai ga an yi masa gyara a hancin, wasu ma suna tunanin hancin nasa ya fita. Shi kuma wancan wanda yake yaron mai shadda ne an harbi cikinsa, duk dai suna nan suna ta karɓan magani don neman samun sauƙi daga harbin da aka yi musu. Rashin tsaron dai ya daɗa gawurta ne tun bayan da aka sauke ƙungiyar SARS, wacce take ita ce ta jami'an tsaro da take kula da harka irin wannan. Sannan an fara tashin-tashina ne tun bayan da aka sake samun manoma 43 wanda aka kashe su a Borno. Wannan ta sa mutane da dama hankalinsu ya tashi, inda 'yan fim kuma suka rinka nuna alhininsu da faɗar cewar lallai ya kamata a kawo tsaro arewa. In yau ka fara haɗuwa da mu a wannan tasha tamu ta Action Hausa TV, to ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa don ta sanar da kai daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu.